ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, ina mana barka da wani yammaci mai albarka, 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga wata na uku, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatu mu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a kowane yammaci na Ramadan a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan majalisa mai albarka. Yau matashiyar karatunmu aya ta 18 na suratul Ra'd. Fadar Allah madaukakin sarki, lillazina istajabu li rabbihimul husna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم، ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Hasbuk. A jiya ayoyi masu albarka sun shimfiɗa mana wasu misalai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana a cikin littafinsa mai girma. Yayin da ayar da muka karanci ke ɗauke da misalai biyu a wuri ɗaya. Muka ba da waɗannan misalai kuma muka yi bayanin muradin Ubangiji a iya gwargwadon abin da malaman tafsiri, Allah saka musu da alkhairi, suka faɗa. Muka sake dawowa karo na biyu, muka binciko a cikin littafi mai tsarki da muka yi imani da shi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muka yi imani da su, muke kuma tsaye tsayin daka za mu yi aiki da su insha Allah. Ayoyi da suka zo suke ɗauke da misalai sama da ɗaya a wuri ɗaya a sura ɗaya. Wannan ya biyo bayan girman ƙudura ta Ubangiji da ya shimfiɗa mana tun daga farkon sura ne. Ita wannan aya da ke gaba gare mu, aya ce da take son yanzu idan ka saurari karatu, ka fahimci, ka gano girman ƙudurar Ubangiji, ka kuma fahimci misalai da Ubangiji ya baka, to aya ce da ke kira zuwa ga aiki gadan-gadan saboda ka samu rabo a rayuwarka ta duniya kuma ka samu rabo mai tsoka a gobe alkiyama. A sanadiyar haka Allah ke cewa lillazina stajabu li rabbihimul husna, na ga waɗanda suka karɓa wa Ubangiji kiran da ya musu, sun karɓi kiran Ubangiji ta hanyar imani da shi da imani da manzansa da alƙur'anin da ya sauka. Suka yi ilimi ta hanyar ƙosar da zuciyarsu, sa'annan suka dawo karo na biyu suka ƙosar da gabansu ta hanyar kwatanta umarnin Allah da umarnin manzan Allah, suka ƙosar da gabansu ta hanyar hannuwa daga dukkan abin da Ubangiji ya hana kuma manzan Allah ya hana. Shine ma'anar istajabu li rabbihim. Kamar yadda aya ta zo a Alƙur'ani mai girma take cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة
Na'am.
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ke cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce rabbuna Ubangijinmu Allahu Allah, suka tsaida tauhidi, suka yi imani da Allah da manzon Allah, suka yi aiki tukuru, suka ƙosar da gabansu, sai Allah ya ce ta tanazzal alaihimul mala'ika. Idan suka yi rayuwa a haka har zuwa ƙarshen rayuwarsu, kamin fitansu daga duniya, a sa'ar fitansu daga duniya, ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauko suna masu musu bishara, Allah ta khafu wala tahzanu, kada ku ji tsoro, duk labarin da kuke ji na abin da ke wakana a cikin kaburbura, to kada ku ji tsoro. Wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki akan ‘ya'ya da kuka tara a bayanku, Ubangiji zai ba da kulawa a kansu. Wa abshiru bil janna, ku yi bishara da gidan aljanna da Ubangiji ya yi muku tanadi a gobe alkiyama. Ba dai kun yi aiki ba, to albishirin ku gidan aljanna. Shine Allah ke cewa a nan lillazina stajabu li rabbihim, sakamakon waɗanda suka karɓi kiransa suka yi aiki kyakkyawa, sai ya ce alhusna, Ubangiji ya musu sakayya da kyakkyawa. Malamai Allah saka musu da alkhairi, suka ce abin nufi da kyakkyawa, muradin Ubangiji shine aljanna. Ubangiji ya musu sakayya da gidan aljanna. Kamar yadda ya zo a cikin wata ayan daban da Allah ke cewa Lillazina ahsanul husna wa ziyada.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Na'am.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada, lalle waɗanda ahsanu suka kyautata aiki a rayuwarsu ta duniya, ahsanu suka aiwatar da kyakkyawa, sun yi sallah, sun yi zakka, sun yi azumi, sun yi biyayya ga iyaye, duk suna daga cikin al-ihsan. Shi sa Ubangiji ke cewa wa qada rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Jamil, yafi. Ubangiji ke cewa wa qada rabbuk, lalle Ubangiji ya hukunta alla ta'budu illa iyyah, kada ka bauta wa kowa sai shi. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Al ihsani shine a nan wuri kai ihsani ga iyaye, ka ba da kulawa ta musamman akan iyayenka. Suna da ƙarfinsu ko bayan sun rasa ƙarfin nasu. A lokacin da kake tashe kana samu, ka kula da wannan janibi, ka kula da wannan ƙofa. Mahaifinka ko mahaifiyanka, kada ka kuskura ka yi wasa wato da kulawa da su. Shine wabil walidaini ihsana, kai musu ihsani. Na sha bada wannan, wato na sha bada wannan shawara nama a farkon tashinka, a farkon samunka, a lokacin da zaka fara samun dala dala 2, a duk lokacin da kai samu ka ware kaso na musamman komin ƙanƙantansa, ka sanya shi ya zamo kaso ne na mahaifinka ko mahaifiyanka, ka sha mamaki. Aiki kake yi ana biyan ka a wata, kaddara jaka 20 ko 25 zuwa 40 da 50, ware jaka 5 kawai in baka iyawa. Ka sanya wannan shine kaso na mahaifiyanka a kullum. Idan ka samu za ka ware wannan, ka yi ƙaramin envelope ka je ka bata, ka sha mamaki. Mahaifinka na da rai, ware wannan irinsa shi ma kai mai envelope ka bashi, ka sha mamaki. In magani kake yi sun yawa, jakka 5 ka sasu gida biyu, sun tashi jakka 2.5, ka yi envelope biyu, ka bai wa mahaifinka ɗaya, ka bai wa jatumarka ɗaya, ka sha mamaki. Amma fa sai ka jajirce, wallahi shaidan ba zai baka wannan dama ba. In suna tare da kai, na ce da kai kawai aiwatar da wannan, ka sha mamaki, kai za ka zo ka bamu labari. In ba su tare da kai, suna ƙauye, tura musu da wannan, ka sha mamaki. Mahaifinka ba za ka tura mai da jakka 1 ko jakka 2 ko 2.5 zuwa jakka 5 zuwa jakka 10 ba, ya butulce, ba zai iya sa maka albarka ba. Mahaifiyanka ba za ka yi mata wannan ta butulce, ba za ta sa maka albarka ba. To Allah ya maka albarka yau, Allah ya maka albarka gobe, Allah ya maka albarka jibi, ka sha mamaki. Ka ji Ubangiji na jin addu'arsu ko baya ji. Ka ga Ubangiji na karɓa musu ko baya karɓa musu. Ka lura a cikin ayyukanka da harkokinka na yau da kullum akwai sakiya ko babu. Shine wabil walidaini ihsana, kai ihsani zuwa ga mahaifanka. Anan yake cewa lillazina ahsanu alhusna wa ziyada, waɗanda suka yi ihsani musamman ga mahaifansu, suka yi ihsani ma kansu, suka yi ihsani ma sauran bayi, suka yi ihsani ma mahaifansu.
Allah ya ce alhusna, suna da sakayya da gidan aljanna. Sai Allah ya ce wa ziyada, da kuma ƙari. Malamai, Allah saka musu da alkhairi, suka ce abin da ake nufi da wa ziyada, Ubangiji zai musu tukuicin kallon huskansa a gobe alkiyama. Ganin huskan Ubangiji wato yana daga cikin ko shine babban ni'ima da mutum zai samu a gobe alkiyama. Bayan ni'imar gidan aljanna, Ubangiji zai sa ka ga huskansa. Girman ni'imar ganin huskan Ubangiji zai sa ka manta da duk ni'imar da aka yi maka a gidan aljanna. Allah sa muna daga cikin wa'annan bayan Allah. Yake cewa lillazina ahsanu alhusna wa ziyada. Anan yake cewa lillazina stajabu li rabbihimul husna, su ma din za a yi musu sakayya da gidan aljanna. Kamar yadda yake cewa a wani wurin daban, lillazina stajabu li rabbihim, nan da yake nan lillazina stajabu li rabbihim. A wani wurin yake cewa lillazina ahsanu ko hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Jamil. Cewa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, wai shin akwai sakayya akan ihsanin da kai kuma bayan ihsani? Ihsani da kai wa iyayenka, ihsani da kai wa kanka, ihsani da kai wa bayin Allah, akwai wani ihsanin da Allah zai ma bayan ihsani? Babu. Shi yasa ya zo wato a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wai shin kun san ihsanin da Ubangiji zai yi wa wato bayinsa, ko kuma kun san ihsanin da Ubangiji ke faɗa a nan wurin? Kun san ihsanin da Ubangiji ke nufi a nan? Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, atadruna madha qala rabbukum? Kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Da manzon Allah ya wa sahabbai irin wannan tambaya, qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne masana. Manzon Allah ya ce Ubangiji da ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, abin da yake nufi hal jaza'u man an'amtu alaihi bit tauhid, wai shin akwai sakayya ga wanda na yi wa ni'imar tauhidi, ya san Allah, ya ɗayanta Allah, bayan da ya yi wa iyayensa ihsani ya kyautata musu, bayan da ya yi ihsani ga sauran bayin Allah ya kyautata musu? Kun san abin da ake nufi bayan ni'ima da Ubangiji ya mutum na wato ihsani ta huskoki iri daban-daban, ihsani ta huskar wato yi wa mahaifa, ihsani ta huskar wato sauran bayin Allah, ihsani ta huskar tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sakamakon wanda Ubangiji ma wannan ihsani ko kuwa wannan ni'ima, sai ya ce aljanna. Allah sanya mu daga cikin su. Saboda haka ƙofa ne ke buɗe na kowanne daga cikinmu ya tsayi tsayin daka ya ga cewa lalle sai ya cimma wannan manufa. Dama wannan shine hadafin samuwar mu a doron ƙasa. Ubangiji bai halicce mu domin komai ba sai don ibada. Mu ɗayan tashi da ibada, mu yi wa kanmu ihsani, mu yi wa iyayenmu ihsani, mu yi wa junanmu ihsani. Da haka sai kaga mutum ya tashi da babban rabo. Ubangiji ke cewa lillazina ahsanu li rabbihimul husna. Ya zo a wata ayar daban, Ubangiji ke cewa wa qila lillazina taqaw madha anzala rabbukum.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا.
Na'am.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Ubangiji ke cewa lillazina taqaw wa qila lillazina taqaw, aka cewa waɗanda suka yi taqawa, maza anzala rabbukum, tambaya ce, mai ubangijinku ya saukar? Qalu khaira, ubangijinmu bai saukar da komai ba sai alkhairi. Turo da manzon Allah alkhairi ne babba, saukan alqur'ani ga manzon Allah alkhairi ne babba, amma ga waɗanda suka yi imani. Sai yake cewa lillazina ahsanu fi hadhihi dunya, waɗanda suka yi imani da shi manzon Allah, suka yi imani da alqur'anin da aka saukar mai, suka yi imani da hadisan manzon Allah, sai Ubangiji ya ce wato a nan duniya hasana, suna da kyakkyawa, ma'ana suna da sakamako mai kyau, wala darul akhirah, kuma sakayya da za a yi musu a gidan aljanna khair, wato shine mafi alkhairi, wala ni'ma darul muttaqin, madalla da sakayya da za a yi wa masu taqawa. A wata ayin daban Ubangiji ke cewa qul ya ibadil ladina amanu taqu rabbakum.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولأجر الآخرة.
للذين أحسنوا Kuma baya.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Wa ardullahi Kul ka ce ya Rasulullah, ya ibadil ladina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani, ya ibadil ladina amanu taqu rabbakum, ku ji tsoron Allah, ku sanya taqawa a cikin rayuwarku. Sai ya ce lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, na ga waɗanda suka yi ihsani a rayuwarsu ta duniya sakamako na gidan aljanna. Waɗannan ayoyi da muka gabatar ayoyi ne da suka zo a wurare daban-daban na Alƙur'ani da ke ɗauke da sako ɗaya. Dukkansu baki ɗaya sako ɗaya suke ɗauke da shi, kuma sako ne mai girma, kuma hadafin samuwarmu a duniya shine aiki. Mun ɗauko waɗannan ayoyi ne dama da hagu saboda mu ƙara ƙarfafa zancen aiki ga bayi, saboda mutum ya gane hadafin rayuwarsa a duniya, kuma mutum ya kwaɗaici aikin saboda ya samu rabo a duniya da lahira. Shi sa wato a yanda Ubangiji ya shimfiɗa mara rayuwan, sai ka samu rayuwa mausimi mausimi ne. Idan wannan mausimi na alkhairi ya zo, gwargwadon ƙoƙarinka, gwargwadon aikinka, za a yi maka sakayya. Ga mu a mausimin Ramadan, tun daga farko ranaku na tafiya sannu sannu, gomiya ta farko ta ƙare, sannu sannu gomiya ta biyu ta riga ta shuɗe. Sai Ubangiji ya ninka ma ladaddaki masu tarin yawa a cikin gomiya ta farko, sai masu bi musu gomiya ta ƙarshe kuma sai aka ƙara ninka ma, saboda a ga irin aikin da za ka yi. Da dama daga cikin bayan Allah a wannan munasaba Ubangiji ya ‘yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Allah sanya mu daga cikin su. Kuma wato aikin da aka samu yi a cikin gomiyar ƙarshen nan aiki ne mai sauƙin gaske, sai dai waɗanda ba su gane muradin Ubangiji ba, waɗanda ba su gane koyarwar manzon Allah ba. Da dama daga cikin bayan Allah sun ɗauka a goma na ƙarshen nan so ake yi ka yi ta aiki, wato ka raya daren har zuwa asuba, babu kwana. Da dama daga cikin mutane haka suka ɗauka. Idan ya tashi, wato ya tashi sallan dare tahajjudi, ya kama yi kenan, ya kama yi kenan har asuba, yana ga Da haka zai samu wato dace da Lailatul Qadr, da haka zai samu dace da wato aljanna. Yana da kyau, amma ka tabbatar da cewa gangan jikinka na da haƙƙi a kanka, kuma akwai wasu ibadun da Ubangiji ya ba su girma ya kuma tilasta yin su sama da wannan. Sai ka samu bawa ya tashi ya raya dare dab da sallar asuba, yana gama cin sahur shikenan ya relax, yana gama cin sahur shikenan baya da buƙata, baya da amfani, baya ma iya halartar sallar asuba. To dan girma Allah, menene amfani da albarkan qiyamul layli da kai? Babu amfani, wallahi babu amfani. Kai qiyamul layli, kai ka ci sahur, ka je ka kwanta ka yi barci, babu sallar asuba. Wala Allah lokacin da zaka tashi ka sallaci asuba ƙarfe 7 ko ƙarfe 8, to qiyamul layli ka wallahi bai da amfani. Da kai raka'a biyu ka koma ka je ka kwanta ka yi barcinka, ka yi raka'a biyu ka cike su da shafa'i da wutiri, ka koma ka yi barcinka domin ka tashi akan lokaci, ka ci sahur, ka halarci sallar asuba a bayan liman. To wallahi shine mafi alkhairi da ka je ka yi qiyamul laili raka'a 11, ka je ka yi barci babu sallar asuba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba da labari cewa wani sashe daga cikin sahabban manzon Allah uru Lailatul Qadr fil manam, an ganar da su, an sa sun yi dace da Lailatul Qadr a cikin barci. Ashe kenan akan yi ibadan aje a kwanta a huta saboda a samu sallar asuba. A cikin barci fa aka wato aka datar da su da Lailatul Qadr, su yi nasu gwargwado abin da za su iya, ba su tilasta ma kansu ba, ba su ɗora ma kansu abin da ya fi ƙarfin su ba. Suka yi ta qiyamul laili, suka yi ta yi, suka yi ta yi har sallar asuba. Fawon da Allah ya baka na da iyaka, fawon da Allah ya baka yana da iyaka. Manzon Allah wato yakan yi barcin, yakan yi sallan yayi barci, qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Manzon Allah na yi yashi kuma ya huta. Amma sai a samu wato wasu limaman da za su tsare mutane a masallatai, su ba su shakata ba, ba su bayo mutane daman shaƙatawa ba. In aka yi raka a biyu sai a zauna a huta, wato a yi fira, a ci abinci, sannan a koma. In aka yi raka a biyu a huta, a sha shayi, a yi fira, sa'annan a koma. Kamin su idar ƙarfe 4 ya buga. Kaga mutum ya shiga da magagin barci, yana cin abinci ya rasa ma ƙofar fita. Inda ya ci abincin sahur nan wurin je kwanta. Ko mutum ya shigo sallar asuba, ana sallah wato yana gyangyaɗi a cikin barci, wato a cikin sallah. Yana sallah za shi ya faɗi. Ko in aka yi ruku'i a taso a je sujudi, shi bai gama ruku'i ba tukuna. Ko a yi sujada a taso a koma sujada, a riske shi a cikin sujadar farko, yana cikin barci ya gaji. To saboda haka ibadar ana yi ne a taƙaita, kada ka wahal da kanka, kada ka wahal da jama'a. Idan aka yi kuma ba dole shi kun sauke alƙur'ani ba, ba dole ba ne. Gwargwadon abin da Allah ya huwace muku, gwargwadon abin da Allah ya ba ku daman yi shine rabonku. Sahabbai fa suka ce wato ga wasu bayin Allah daga cikin sahabbai, uru Lailatul Qadr fil manam, an ganar da su, an sa sun yi dace da Lailatul Qadr a cikin barci. Sun yi ibadan gwargwadon iko, suka je suka kwanta, suka sallamar. Dama wato la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wasu limaman idan aka yi raka'a biyu sai a fara wa'azi, a yi wa'azin minti 10, sannan kuma a ci gaba. Idan aka yi raka'a biyu a yi wa'azin minti 15, sa'an nan a ci gaba. To tambaya a nan, don girman Allah, an zo tahajjudi ne ko an zo sauraron wa'azi ne? An zo tahajjudi ne, sallah aka zo yi. Ku yi, ba dole ba ne ku yi sallar shi asuba. Wallahi a wasu garurukan ƙarfe 10 ake fara tahajjudi. An gama sallar lisha sai a je a kwanta, a sake tashi bayan awa ɗaya an fara tahajjudi. Wasu su ƙare ƙarfe 11 sun gama tahajjudi, wasu su ƙare ƙarfe 12, wasu su ƙare ƙarfe 1. Amma.
Kada mutum ya raya daren ta yanda zai yi rashin abin da yake wajibi a kansa. Tahajjudi ba wajibi ba ne, sunna ce ta manzon Allah. Kuma tahajjudi ibada ce wato da Ubangiji ya shar'anta mana. Naji wani mai da'awar ilimi ya ce tahajjudi bid'a ce, ya ce babu bambanci tsakanin tahajjudi da maulidi, ya ce babu bambanci. Ya ce abin da ake tuhumar maulidi da shi, to da wa'annan tuhuma za a tuhumanci wato abin da tahajjudi. Ya ce domin manzan Allah bai yi ba. Sai manta da cewa wa minan laili.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Don Allah, da wa ake? Da wa ake? Da manzon Allah. Wa minan laili fatahajjad. Wallahi ko baka jin larabci, in dai ana maganar tahajjudi ne, da an karanto ma wanga aya ka san tahajjudi na cikin Qur'ani. Baka da wani ta'awili kuma da zaka yi wa wannan aya, babu wani tawili da zaka yi. Tahajjudi, tahajjudi shine sallan dare. To saboda haka wato ibada ce mai alfarma, amma kada mu ba ta muhimmanci sama da abin da yake wajibi a kanmu. Sai Allah ya ci gaba da cewa wallazina lam yastajibu lahu, kuma waɗanda ba su karɓa wa Ubangiji ba, ma'ana ba su yi imani da Allah ba, ba su rayar da zukatansu ba, ba su yi aikin ibada da aka sa su ba, ba su bi manzan Allah ba, sai Allah ya ce law anna lahum ma fil ardi jami'a, da za a ce suna da mallakar duk abin da ke cikin ƙasa na zinari da azurfa, da duk alkhairun da ka sani da ke doron ƙasa, duk alkhairun da ke doron ƙasa za a ce mallakar su ne, da za su mallaki duka. Sai Allah ya ce wa mithlahu ma'a, da kwatankwacin haka kuma tare da su. Sai ya ce laftadau bi, a gobe alkiyama idan aka nuna musu alamar makomansu, da za su gorace su tattaro duk wannan, inda a ce suna da mallaka, da za su tattaro duk baki ɗaya su bayar domin fansan kansu, da za su ba da domin su fanshi kansu. Kuma ba abu ne mai yiwuwa ba a ce mutum ɗaya wato ya mallaki duk abin da duk wato duk zinarin duniya, duk alkhairun da ke duniya. Allah ce bugu da ƙari da kwatankwacin haka tare da su. A gobe alkiyama idan mutum ya ga wato alamar makomansa, in dai ba gidan aljanna ba ne, da za a kaddara yana mallakar wannan, wallahi da zai ba da su domin ya fashi gasa, saboda girman abin da ke zaman jiran mu a gobe alkiyama. Saboda haka bayan Allah, ibada wato aba ce da ya kamata mu tsaya tsayin daka sai mun aiwatar da ita. Ko ka aiwatar za ka mutu, ko ka ƙi za ka mutu. In ka aiwatar za ka mutu, in ka ƙi za ka mutu, in ka aiwatar kuma babu abun da zai rage a jikinka, banda ma walwala da jin daɗi da za ka samu a rayuwarka, saboda mai kasancewarka daga cikin bayin Allah. Sai Allah ya ce ula'ika lahum su'ul hisabi. Waɗannan waɗanda suka ƙi wato karɓan kiran Allah da manzansa, suka ƙi aiki na gari, sai Allah ya ce suna da mummunan hisabi a gobe alkiyama. Allah ya ce mu. Sai ya ce wa ma'awahum jahannam. Cewa wa ma'awahum jahannam ƙarin bayani, amma ya isa kawai Ubangiji ya ce mana wato suna da mummunar hisabi, saboda duk wanda aka yi wa hisabi a gobe alkiyama, wallahi wato abin da ba zai sha ba. Duk wanda aka man nuqisha hisab udhib, duk wanda aka yi wa hisabi gobe kiyama, wallahi sai an azabtar da shi. Saboda haka wato fatan mu Allah wato ya yi mana tuƙaicin aljanna, ya yi mana tuƙaicin aljanna ba tare da aikin mu ba.
Manzo Allah ce duk wanda aka yi wa hisabi, to saboda haka cewa za a yi musu mummunar hisabi, wannan kawai ya wadatar, saboda ƙarshen hisabin babu abun da zai biyo baya shi gidan wuta. Shi sa Allah ya ƙara akkadawa da cewa wa ma'wahum jahannam, makomar su wuta, wa bisal mihad, tir da wannan mummunar makoma. Allah ya kiyashe mu. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatu mu na yau. Abinda muka karanci na daidai Allah ya karɓa mana ya sanya mana a mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah gafarce mu. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora a inda muka ba.